Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu mu tattauna game da muhimman abubuwa guda uku. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna akai shine ikirarin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu na ba shi da ƙudurin sake zarcewa akan kujerar mulki, ƙudurinsa kawai shine ciyar da Najeriya gaba. Menene hakikanin manufar shugaban ƙasa da wannan maganar? Shin hakan yana nufin ba zai zarce ba? Shikenan in ya gama shekara hudunsa ya gama mulki, ko kuwa wani abu yake nufi daban? Muhimmin abu na biyu da za mu gabatar muku shine wani ɓangare na hirar da ATV Hausa suka da Dr. Gwalalo, inda ya tsokaci game da irin danniyar da shugabanni suke wa 'yan Najeriya tun bayan tafiyar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Umaru Musa Yar'adua. Shi ya wanke shi, amma tun da kan Jonathan har zuwa kan Bola Ahmed Tinubu, a cewarsa suna mallakawa kansu tattalin arzikin Najeriya ne da su da 'ya'yansu da yaransu. Arzikin Najeriya yana yawo ne a tsakaninsu, talakan Najeriya baya more arzikin ƙasarsa. Hatta ayyuka da ake ɗaukowa, misali aikin da Buhari ya ɗauko na titin Abuja zuwa Kano, a wannan titi ya tsaya har yanzu, titin bai kammala ba, aikin ya zama walawala, kamar yadda batun rijiyar man fetur ɗin iyakar Gombe da Bauchi ta sha ruwa, har yanzu babu wani cikakken bayani game da ita. Maganganunsa suna da muhimmanci game da danniyar da ake wa ɗan Najeriya, yana da matuƙar muhimmanci mu saurare su. Muhimmin abu na uku, wani tsoho ne mai kimanin shekaru 100 ake hira da shi, wanda in ka gan shi ka iya ɗauka ma bai fi shekara 70 ko 80 ba, amma dai ya haura shekara 100 har da 10 a duniya kyam kyam.
Shekaru 119. Har da goma sha tara.
A lokacin da ta yi wasu masu shekaru ƙannan ƙannansa kenan wanda ba su wuce shekaru 75 zuwa 80 ba, wataƙila ba sa iya zuwa ko ina, amma shi gashi yana a cewar sa ma hannu ma yana yi. Ya ba 'yan Najeriya shawarwari game da menene janyo Najeriya ta faɗa cikin matsala, yaya 'yan Najeriya halin su yake a da, me suka canja na hali har irin waɗannan musibin suka same su. Waɗannan su ne muhimman abubuwa cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Kafafen yaɗa labaranmu na cikin gida sun wallafa cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce bai mayar da hankali game da zaɓen shekara ta 2027 ba, kawai ya mai da hankali ne wajen canjawa Najeriya fasali tare da ciyar da ita gaba. Kada wasu suke wallafa cewa Bola Ahmed Tinubu ɗin ya ce kwata-kwata ba shi da shirin wato zarcewa a matsayin shugaban ƙasa. Waɗannan su ne rahotannin da suke yawo cewa Bola Ahmed Tinubu ya yi waɗannan maganganu ne a wani taro da jam'iyyar APC ta gabatar a kudancin Najeriya. Inda a cikin maganganunsa ya bayyana cewa kowane lokaci yana buƙatar samun shugaba jajirtacce wanda zai maganin matsaloli daidai wannan lokaci, to wannan lokacin irin wannan shugaban take nema. Shi yasa ya faɗi cewa ya ɗauki matakai masu tsauri ne waɗanda suka matsa talakawa ba don komai ba sai don ciyar da Najeriya gaba tare da farfaɗo da tattalin arzikinta. Da sauran maganganu wanda Bola Ahmed Tinubu ya yi a cikin waɗancan maganganu da aka ruwaito. Waɗannan maganganu na Bola Ahmed Tinubu sun janyo an fara zaton cewa Bola Ahmed Tinubu ɗin tun yanzu ya fara karaya, ganin yadda salon mulkin sa yake tafiya da yadda 'yan ƙasa ke shan wahala, irin yadda yake shan zagi da suka ta kowane ɓangare. Wasu na ganin cewa Tinubu ya fara karaya ne, shi yasa shi da kansa ya fara yin shimfiɗa da cewa ba manufarsa ne ya zarce ba. Duk da yake zahirin maganarsa kamar yana nuni da hakan, to amma a haƙiƙanin gaskiya ni a ta fahimtar ba yana nufin ba zai zarce ba, kawai maganganu ne na siyasa, wata manufa ce ta nuna cewa shi fa ba ƙudurinsa ya mulki ba, ƙudurinsa ya ciyar da mutane gaba, kamar yadda a baya ya ce bai zo don ya kwashi kuɗi ba, dama shi mai kuɗi ne, abin da yake so shine ciyar da mutane gaba. Da haka duka waɗannan maganganun guda biyu ba sa kore haƙiƙanin abin da ake zargi, ma'ana kamar mallakawa kai wasu kadarori ko sa 'ya'yansa akan wasu kadarori na gwamnati wanda ake ganin ƙoƙarin tarawa kai arziki ne. Da haka kamar yadda waɗannan maganganu dai ba za su kore masa waɗancan zarge-zarge ba, hakan ba zai sa a yadda ba a sallama cewa yana nufin ba zai zarce ce ba, har sai ya fito fili ya faɗa a fili ya ce ba zai zarce ɗin ba. Kuma ko ya faɗa ba za a gaskata ba sai zaɓen ya zo mun gani, domin tana iya zuwa ya dawo ya ce zai zarce, ya ce an takura masa ne, ma'ana mutane sun matsa masa saboda damuwa da suka da mulkin sa, kamar da muka ji malami ya ce da can ma bai niyyar tsayawa ba, ko kuma da ya fuskanci ɓangaranci ko shugabanni ba shi suke so ba a lokacin da aka yi zaɓe na fidda gwani a cikin jam'iyyar APC, har ya fadar wani malami ya ce mu muka tursasa, mu muka takura mai, ya ce ainihin wato ko ya fito a matsayin ɗan takara, kuma gashi yanzu ya zama shugaban ƙasa. Duka waɗannan abubuwan suna iya faruwa a gaba, nan ma ya ƙara fitowa ko wasu su fito su ce sun matsa Bola Ahmed Tinubu ɗin ya zarce. Da haka waɗannan maganganu ba maganganu ne da ya kamata su ɗauki hankalin 'yan Najeriya ba, kasance sun fito ne daga bakin 'yan siyasa waɗanda aka saba jin maganganu irin waɗannan daga bakin su. Muhimmin abu na biyu shine zanta da ATV suka yi da Dr. Gwalalo, inda Dr. Gwalalo ɗin Ya tsokaci game da irin danniyar da ake wa talakawa a Najeriya. Dan da tun tafiyar Umaru Musa Yar'adua, duk wanda ya zo manufarsa shine azurta kansa da iyalansa.
Arewacin Najeriya ai hanya, maganan wai gyaran hanya babu shi. Da Buhari yana nan ya bada kwantira daga nan zuwa Kano, Kaduna Express. An fara hanyar, gashi ba ƙarasa shi, masu kayan aiki ma sun kwashe kayan aikinsu. Daga nan zuwa Bauchi, ni na tafi daga Jos, daga Akwanga in za ka shiga, kamin ka shiga garin Jos, soba guda biyu gaba ɗaya na tsage su, da lower arm da komi da komi duk ya kare gaba ɗaya. Ga motar yanzu an ɗaga, komi da komi ya kare. Ni ke na fa wanda nake zan iya in yi abun. Ina ga wanda shi ba shi da abun da zai kuma hanya yake dogara da shi zai ci abinci. In ya je waje ya dafa sai ya gara cikuso ba nawa zai ɗauka fasinjan. Hanya na arewa babu wanda ake yi, babu shi. 15 trillion wanda shugaban kasa bar na yaron shi ne ba wanda kamfanin yaronsa wanda yake kamfanin yaronsa ne ba, kuma yaron yanzu haka ya saya gida a US. Ko ina ka fito falo biyar biyar ne. Shi Seyi Tinubu ɗin nan, ko ina ka shigo falonsa, daga in ka shigo daga kudu falo biyar, in ka shigo daga arewa falo biyar, in ka shiga ta gefen falo biyar a cikin London. Me yasa tuntuni bai saya gidan nan ba? Kuma sun gaya mana shi ɗin ya faɗa ya ce yana da kuɗin sa, ya zo ya aiki a Najeriya. Abun da na gane, wannan mutum ya zo ya aiki da shi da iyalinsa kawai. Kaga shugabanninmu yadda suke, kaga da Obasanjo ya zo, shi ba wanda yake, shi kaɗai ne yake abunsa, ba wanda ya nuna masa abun da zai kamata yi. Da Yar'adua ya zo, Allah ji rai, ya so ya gyara muna Najeriya, Allah bai yi ba, ya ɗauki ransa. To da Jonathan ya zo ya shiga shugaban ƙasa, yana shiga zuwa Edwin Clark da matan Jonathan su ne shugaban ƙasa. Da ya zo ya sauka, Buhari kuma ya zo ya shiga, da Mamman Daura da Tunde su ne shugaban ƙasa. Yanzu kuma da Tinubu ya zo ya shiga kuma, da Seyi da Remi Tinubu su ne shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa kawai sa hannu yake. Duk ministocin na wanda kaga ba su da koko ba, sai dai ƙaton riga irin tawa, suna yawo kawai da ƙaton riga, ba su da komi. Kuma wanda yake cewa wai ana mai tsadan mai ya miye, wai NNPC a cire MD, ko an cire Kyari Mele an kawo su, suna so a cire Kyari Mele ne a kawo nasu. Suna jin haushi ya Kyari Mele yana nan. Kyari Mele babban rigan nan ne kawai, wallahi mai din yana hannun shi shugaban kasa, shine fa ministan babba.
Sannan shugaban kasa ya bayyana cewa zai kira matasa domin tattaunawa don samar da mafita wa Najeriya.
Tattaunawa me?
Za a samu mafita?
Ta wane mafuta, ta ina? Yaron sa ya samu mafuta, su kuma yaran mu na talaka suna nan a wahala. Abun da nake so su gane, duk wannan conference din na shirme ne kawai, na ɓadda kan mutane ne, ya nuna cewa yana aiki. Mutumin nan ba abun da zai iya yi, kawai mu yi haƙuri, Allah kai mu 2027, mun zo ranar zaɓe mu fitar da shi kawai kamin 12 mu ajiye shi a gefe. Don na ga wani Obula wa Daniel Bwala, wani barista, wai shi barista ma wanda da ya yi campaign akan Atiku, shine spokesman na Atiku, yanzu kuma ya dawo yana goya Tinubu ba. Kai da kace baka musulu musulu ticket, kuma Tinubu ba zai iya aikin ƙasa nan ba, yanzu kuma ka dawo kana yaba shi saboda kana neman abinci. Ni na fi ƙarfi in fita APC, ina nan a APC. Ko an dakatar da ni ina APC, ko ba dakatar da ni ina nan a APC. Ba gurin da zan ba ma wanda zai dakatar da ni. Ni na kawo kai na APC kuma ina nan a APC. Baka isa ka ce kada in kira APC. APC ne kuma na yi musu aiki daga 2015 zuwa har yanzu a wajen nake, kuma na yi asara. Kuɗin da zaka bi sai da ka biya ni wajen biliyon 5 kamin zan fita wajen. Duk wanda ya bani suspension sai na kai shi kotu ya biya ni 15 trillion ina wanda na kashe 15 billion ina, sai in bari tunda ba addini. Zuwa primary, daga primary za mu ajiye shi a benci a Eagle Square. Daga primary za mu ajiye shi a benci. Ka ba wani mai magana a je wani dogon zaɓe a primary, dukan da zai masa sai kai za ka zaɓi yunwa ne. Wa zai je me za ka ga delegate din? Duk delegate da ya zo ya zungula Tinubu, in ya koma ba zai je ƙauyen su ba. A wannan hanyar da babu hanyar, ba komai a arewa, ba muna wani ka faɗa. Yanzu tun da aka fara wannan gwamnati shekara ɗaya, ina aka ba da contract na 1 billion wanda za a yi wa 'yan arewa hanya? Ina ne? Kuma ka ga ruwa wanda ya cinye wannan mutane a Borno, abinda gwamnati, federal gwamnati ta bayar 3 billion fa ta bayar. Miye 3 billion? Su mutanen nawa ne? Population din su nawa ne? Lagos lokacin COVID nawa Buhari ya basu? 10 billion ya basu. 10 billion ya ba Lagos a lokacin COVID-19. Me yasa yanzu za a zo ana ba Borno 3 billion? Miye 3 billion? Ko ni wallahi zan iya ba da 3 billion. Miye 3 billion? Wai har yana ya faɗa magana wai abin da aka yi, wai sun samu sa an kashe komanda na Boko Haram. In an kashe komanda na Boko Haram, wani za su sake naɗawa. In an kashe komanda na bandi, wani za su sake naɗawa. Ba ga buzu ɗin an naɗa wani ba.
Ya zauna da wannan mutane, mu ne muke arewa, mu ne muke shan wahala, mu ne muka sa abun da muke ko so 100 ne ba a zauna da su ba, wahala kawai za mu dinga yi, kuma mu ne ba za mu samu zaman lafiya ba. Kuma iyayenmu ake kashewa da yaranmu da yan uwanmu, wanda bai kamata mu dinga kashe junanmu ba. Ya kamata mu nutsu ne, mu karanta takardar ta nutsu, mu haɗu a gefe ɗaya.
Eh baba, ko za mu iya sanin sunanka?
Sunana Alhaji Abubakar Muhammad Fakashin Dawaki.
Masha Allah. A baba, mun samu labarin kana ɗaya daga cikin dattijai a garin Suleja wanda suka daɗe a raye. Shin da Allah baba, ko za mu iya sanin ka kai kimanin shekara nawa a duniya?
Ina gani ba wai ko yanke a'a. Na shekara 119 yanzu.
119.
Ƙwarai.
Masha Allah.
A shekarar 19 ɗin nan, yawa Allah godiya ban ina da lafiya. Ina raye.
Kana raye.
Ina ganin gari.
Kana ganin gari. A baba, mun samu labarin cewa wannan masallaci da muka zo muka same ka, kai ne ke riƙe da wannan masallaci kake ladanci. Shin wannan abin da aka faɗa gaskiya ne ko kuma dai maganar mutane ce?
A ni ina da wannan masallaci.
Kai ne ladanin wannan masallaci? Kuma har gobe baba, ko an jima ma baba zai kira sallah.
Ƙwarai, yanzu ma na kira sallah ko sallah azahar.
Kai ka kira sallah azahar. Mutane da dama sun sha maganganu cewa baba ya daɗe a raye, inda kuma ake cewa baba ma har gobe yana tuƙa mota. To ya maganar tuƙa mota take?
Ga mota na gaishe yi.
Wancan motan shine motanka?
Mota na ne.
Motanka kuma har kwanan gobe kana tuƙa mota?
Ina tuƙa mota.
A lokacin da muka samu labarin cewa baba mai shekara 100 da hawa a duniya yana ladanci yana kuma tuƙa moto, mutane da yawa sun ce ƙarya ne. Wannan shine dalilin da ya sa na ce zan yi tattaki domin in samu in yi hira da baba kuma jama'a su ji daga bakin baba.
Ai ba ƙarya ne ba. Kamar shekaru na gaya maka da farko, ina tuƙa mota na aikin gona har gobe.
Har gobe kana aikin gona, kana tuƙa mota.
Gona na ina Kuciko.
Kuciko.
A nan Suleja kuma mu uku ne masu manyan gona, mu uku. Sarkin Suleja, Galadiman Suleja, Bakacin Dawaki.
Bakacin Dawaki.
Mu ke da manyan gona.
A baba, kasancewar kana ɗaya daga cikin dattijai masu shekaru a garin Suleja, wani shawara za ka ba ma 'yan baya don wajen ganin yadda rayuwa take kasancewa wajen bi a hankali na rayuwa a matsayinku na wanda kuka ga jiya, kuka ga yau, kuma muna sa ran za ku ga gobe insha Allah?
Jiya ba yau ba.
Gaskiya ne.
Maganar jiya ba kuma da shi baya.
Gaskiya ne.
Don a da aka ce wani in ka tambaye kaza ya ce eh haka ne. Amma a yanzu abu wanda ke damun ƙasar nan ko ba masu da yawa shi ne kwaɗayi. Ba gaskiya yanzu kwaɗayi, kwaɗayi, kwaɗayi. Harshe ya kashe mutane, ya kashe Najeriya harshe. Harshe.
Harshe ya kashe Najeriya.
Ƙwarai, shi ne kwaɗayi. An ce ka faɗi gaskiya, ka kwaɗayin a baka abu. Kamar ka zo gona a yanzu, a ce sai kuma da abu kuɗin gama gaskiya. Ashe ba gaskiyan kenan.
Kaga kwaɗayi kamar yadda kai magana ya shiga ciki kenan.
Kwaɗayi kuwa ya halaka duniya ne a yanzu. Ba ma Suleja ba, su Najeriya. Kwaɗayi. Kwaɗayi. Kowa da ka shi kwaɗayi. Ba don kwaɗayi ba, da ka ta ji tana zaune ƙalau ba abin da same ta, amma kwaɗayi ya kashe Najeriya. Kwaɗayi. Ba don kwaɗayi ba, an ce wani shugaba ne, ya nemi abu ne ya ije ni. Ya mallaki kaza.
Ya da gidaje kaza, ya da motoci kaza. Ni kuwa a'a, sam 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 sam. Na su kuɗi ne, ni mai kuɗi ne, amma harkar nan ba na kuɗi ne ba. Na ruwan na neman abin rufin asiri ne, ya sa ina noma.
Har gobe baba yana noma, kuma duk da baba ya kai shekara 119 a duniya, baba yana noma kuma baba yana tuƙa mota. Wannan ma kaɗai ina tunani baba wani ni'ima ne da Ubangiji ya ma, wanda ina tunanin ba lallai ba ne a sami mai shekara 119 wanda ma yake iya tafiya, balantana a ce noma ko ya tuƙa mota.
Maganar noma malam, abin zan ci a gidana sai na noma da hannuna, ba wani ya bani ba, a'a.
Abin da zaka ci a gidanka kai ne kake nomawa da hannunka.
Ba wani ya riƙa bani ba, ko da mudu ɗaya.
Ko da mudu ɗaya. Wato baba kana cikin ni'ima da godiyan Ubangiji kenan, wanda shine ya jawo dalilin da ya sa ka zaɓi idan ba za ka je ko ina ba ka zo ka zauna a masallaci ka kira sallah, a yi sallah kuma ka koma ka ci gaba da lazimi.
Aiki na ke nan, ba na aikin komai.
Shi yanzu baba, wannan mota taka da ka ce ga ta can a zaune, kaman kullum ne kake hawa ko kuma lokaci bayan lokaci?
A'a, sai zuwa gona. Ba na kasuwanci balle ce zan je kasuwa.
Eh, in za ka je gona ne kake hawa ita motar? Shin baba, wannan motar kai ne kake tuka ta ko kuma 'ya'yanka ne ko jikoki suke tuka motar?
Eh, yanzu ba wa a'a tuƙa mota aka ƙarfi na ba, a'a. Ba tuƙa mota shi ne damuwa na ba. In tuƙa mota in je gona ko in je har Kaduna zuwa da mota, har Kaduna har Kano na zuwa da mota. Amma a yanzu ina da yaro ƙarami da ke tuƙa ni zuwa gona. Yanzu abin da zan tuƙa mota, akwai ‘ya'yana su mun faɗa cewa in daina tuƙa mota.
Gaskiya ne.
Saboda shekaru na ya riga ya nisa.
Gaskiya ne baba.
Ya sa ban tuƙa mota.
Masha Allah. To baba, wannan tattaunawa da muka yi da kai, muna godiya da wannan lokaci naka da ka ba mu. Ubangiji Allah ya albarkaci rayuwa, Allah kuma ya kyautata bayan baya. Ubangiji Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Inda kuka zo nan lafiya, na fata Allah mai da ku gidajen ku lafiya.
Amin ya hayyu ya qayyum baba.
Ina fata wannan aikin da kuka yi Allah saka muku da alheri.
Amin ya hayyu ya qayyum baba.
Kuma muna fata ina raye ku tana ku sake dawo da muku cikakken bayanin su da.
Masha Allah.
Amma a yanzu na gode kun zo kun same ni ina lafiya.
Masha Allah.